تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوه لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلهم ترحمون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wato wannan sura dai kamar yadda aka sani suratul an'am sura ce wadda sura ce Makkiya, ma'ana sura ce wadda aka saukar da ita a Makka, wadda kuma na san an sha yin bayanin bambancin surorin Makka da surorin Madina, cewa wani irin ƙazaya suke tattaunawa. Surorin Makka kamar yadda aka sani mafi yawa suna tattauna ƙazaya na abin da ya shafi aƙida, wato abin da ya shafi tauhidi, ithbatul aqida, da abin da ya shafi wato da wani ɓangare na abin da ya shafi sallah. Amma dai mafi girman abin da surorin Makka suka fi tattaunawa shine a surorin Makka suna tattauna abin da ya shafi wato ithbatul aqida ne, tabbatar da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma tabbatar wa Allah Tabaraka wa ta'ala duk abin da ya zama haƙƙinsa ne da kuma kaɗaita shi tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da surori makkiyai suka fi tattaunawa. To ita ma suratul an'am duk da akwai wasu ba'arin ayoyi a cikinta waɗanda da yawan malaman tafsiri sun tafi akan cewa waɗannan ayoyi madaniyai ne, wato akwai ayoyi kaɗan idan yayyu ƙwarai wanda waɗansu cikin malaman tafsiri su ma ba duka ba suke kallon waɗannan ayoyin ayoyin Madina ne. To amma dai ita suran aljumlanta ijmalan sura ce Makkiya. Saboda haka ya zama abinda surar ta fi tattaunawa mafi girma shine abubuwa guda uku. Abu na farko shine aqida, tabbatar da aqida. Ma'ana an ce aqida shine tabbatar da samuwar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kaɗaitakar Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma tabbatar da haka da duk abin da yake kewaye da wannan, shine abu na farko. Abu na biyu da wannan sura take tattaunawa a kai shine abin da ya shafi wato wahayi, abin da ya shafi wahayi, musamman abin da ya shafi Alƙur'ani da bayanin Alƙur'ani din. Abu na uku, ayar tana sura ta tattauna abin da ya shafi wato tashin alkiyama, domin Daga cikin abubuwan da mushrikai waɗanda ba su yarda da samuwar Allah Tabaraka wa ta'ala ba suke ƙaryatawa daga ciki, wato shine ƙaryata tashin alkiyama da abubuwan da za su faru a ranar mahshar. To saboda haka wannan sura dai a taƙaice waɗannan su ne abubuwa guda uku da surar tafi karkata zuwa gare shi. Ubangiji subhanahu wata'ala a ayoyin da aka karanta, ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a ƙarshe-ƙarshen ayoyin, musamman ya kawo magana Annabi Musa alaihi salam da littafi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Sun ma'ataina Musa kitaba tamaman, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa mun bawa Annabi Musa littafi a cike da tsari da kuma littafi wanda yake mai bayyana komai da komai a bayyana filla-filla, dalla-dalla, kuma littafi wanda yake mai shiryarwa, littafi kuma wanda yake kasancewar shi jin kai ne. A Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Annabi Musa ga mutanensa domin su haɗu da Allah suna masu imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ayar da malam da ya gabatar da tafsiri ya kwana bara. To za mu tashi yanzu, za mu iya cewa sabon karatu, wanda karatun yana da alaƙa domin ayoyin Alƙur'ani kamar surorin Alƙur'ani suke. Kowace aya ka gani, malamai sun ce ko ka gane ko baka gane ba, to wannan ayar tana da munasaba da ayar da ka fito. Misali, ka gama wannan ayar, za ka shiga wannan ayar. Duk da mun sani hada Alƙur'ani da aka hada Alƙur'ani, wato a musamman hada shi wajen abin da ya shafi surori, musamman hada shi wajen abin da ya shafi surori, a sa sura kaza ta bi sura kaza, a sa sura kaza bayan sura kaza, a sa sura kaza bayan sura kaza. Mun sani wannan ko da an yi waɗansu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye, to mafi yawa ne an yi shi ne lokutan hada Alƙur'anin a khilafan Sayyidina Abubakar da Siddiq radiyallahu anhu. Wannan ne ma yasa malaman ulumul Qur'an suka saba da juna cewa to shi jera surorin Alƙur'ani amrun ne tauƙifi ko amrun ne taufiƙi? Ma'ana al'amari ne wanda har a tsarin Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da Alƙur'anin haka tsarin yake tun daga wurinsa, cewa duka yadda surorin nan suke guda 114, Fatiha, Bakra, Nisa, a Bakra, Ali Imran, Nisa, Ma'ida, har ka zo ƙarshe ka zo Ƙulhuwa, Falaki da Nasi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ne ya zaɓi Ƙur'anin ya zama a haka, surorin su zama a jere, wato tauƙifi ne ko kuma taufiƙi ne? Ma'ana sahabbai ne suka yi ijtihadin su suka zaɓi tsara Alƙur'anin ya zama haka, kuma suka dace da manufar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu suka ce amrin ne tauƙifi, domin Alƙur'ani wani abu ne wanda yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi bai ba da damar wani ya iya shigar da wani abu cikin Alƙur'anin, hatta a tsarin ayoyinsa da tsarin surorinsa ba, da dai dalilansu. Wasu suka ce a'a, ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da yake shi ake saukar ma Alƙur'ani, kuma su ne ɗaliban farko da ke karɓan Alƙur'ani daga wurinsa, saboda haka daga wurinsa ne suka koyi ya za a jera tsakanin surori, domin duk surar da ta sauka, manzala sallallahu in ya biya wa sahabbai yakan ce to wannan surar ku jera ta, ku je ku haɗa ta da sura kaza dan ƴar uwarta ce, dan ƴar uwarta ce. In ya biya musu Alƙur'ani yayin da ya sauka ko yakan ce ku je ku biya wa yara da mata gwargwadon abin da mutum ya haddace na Alƙur'ani, gwargwadon azinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma an ce in ya biya musu yakan ce to sura kaza yar uwar sura kaza ce, mahaɗiyarta ce. Saboda haka to ko da ba a samu wato da nassi sarihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da sura kaza da sura kaza tare suke ba, ko da aya kaza da aya kaza tare suke ba, wani ya ce eh taufiki ne, aikin sahabbai ne, sai ka ce eh aiki ne taufiki, amma aiki wanda aka yi muwafaka a cikinsa aka dace. Saboda mene? Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsara musu. To kuma kaga musamman ma in ya zama kuma tauƙifin ne har yanzu, ma'ana in ya zama kawai tsarin Allah ne ya tsara, ba Ba hannun wani ɗan adam a cikin tsarin haka. To dole ya zama kowace sura yayin da za ta ƙare a shiga surar gabanta, dole ka samu wata gaba da waɗannan surorin guda biyu suka haɗu da juna. Dole. Akwai malaman da ma suka tsara tafsiransu a wannan tsarin ne kawai, ma'ana sun yi tarkizi cikin menene alaƙar ƙarshen suratu Fatihatul Kitabi da farkon suratul Baqara, menene alaƙa, menene munasabar ƙarshen suratul Baqara da farkon Ali Imran, tanasubul ayi, tanasubul suwar kenan. To suka ce su ma ayoyi haka suke, kowace aya ka gama a Alƙur'ani ka kai ƙarshen ta, to ayar da za ka shiga tana da alaƙa da wannan ayar, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsara akwai wata alaƙa, akwai wata munasaba tsakanin waɗannan ayoyin. To kaga an gama maganar Annabi Musa alaihi salam da littafinsa. Ka san ko in an yi maganar Annabi Musa alaihi salam da littafinsa, wato an yi maganar Attaura, an yi maganar Attaura kenan, an yi maganar Banu Isra'il, haka ne? To daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa hadha kitabun da nakira, wa hadha kitabun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to kuma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, musulmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, al'ummar sa, wannan littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, wannan shine littafin da ya ba ku labarin Annabi Musa din da al'ummarsa da ma sauran annabawa baki ɗaya. To shi dai wannan littafin naku kitabun, wani babban littafi ne, anzalnahu, da muka saukar da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai bambanci tsakanin anzalnahu da nazzalnahu, wato akwai bambanci tsakanin anzalna da nazzalna. Qur'ani yakan zo da nazzalna, yakan zo da anzalna. Ko malaman ulumul Qur'an suka ce duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce anzalna, to yana nufin saukarwa daga Baitul Izza, a saukarwa daga Baitul Izza zuwa ƙasa kenan, karɓowa da Jibril ya yi a tsawon shekara 23, yana kawo gwargwadon buƙata, gwargwadon abin da ya kawo, har aka shekara 23 aka gama saukarwa. Amma ga Allah sarki ya ce nazzalna, an nazzalna inna menene nazzalnahu, to saukarwa duf'atan wahida kenan, ɗauko shi daga Lahul Mahfuz wanda aka yi rana ɗaya, rana guda aka ɗauko Ƙur'anin baki ɗaya zuwa inda suke kira Baitul Izza, shine a sama ta ɗaya. Saboda haka dai an saukar da Alƙur'ani a waɗannan tsarika guda biyu, tsarin saukar da shi duka gaba ɗaya a fi lailatin mubarakatin, da kuma tsarin saukar da shi zuwa ƙasa da kaɗan-kaɗan har tsawon shekaru 23. A nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin, ko wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim. Yace wa hadha kitabun, wannan littafi ne wanda anzalnahu, muka saukar da shi, mubarakun, mai albarka, fattabi'uhu, ku bi shi, ku bi duk abin da Alqur'anin nan ya zo da shi na umarni, ku aikata gwargwadon yadda za ku iya, na hani ku hannu. Wato dukkan abubuwan da Alqur'ani ya kunsa ku yi imani da shi, da imani da duk abin da Alqur'anin ya zo da shi jumlatan wa tafsilan, ba tare da ware, wato kar ku zama irin mutanen baya wanda suka kafircewa annabawansu, musamman Banu Isra'ila. In littafi ya zo musu, sai ya zama abin da ya yi daidai da son zuciyarsu sai su karɓa, abin da ya saba ma son zuciyarsu sai su ki karɓa, ko dai su ƙaryata ko kuma su ki karɓa da gangan. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci al'ummar manzala sallallahu alaihi wasallam cewa Qur'ani su karɓe shi jumlatan, baki ɗayan shi, su yi imani da shi, su yadda da shi, su wato su umartu da umarninsa, su hannu da hannunsa. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu. Sannan kuma ku ji tsoron saba ma Duk abin da Alqur'ani ya zo muku da shi na umarni, ku ji tsoron saba wa umarninsa, na hani, ku ji tsoron zai ke mahalinsa. Shine ma'anan wattaquhu la'allakum turhamun. Lallai za ku, wato za a ji kanku, za ku samu jin kai daga wurin Allah madaukakin sarki in dai kun zama haka tsakaninku da Alqur'ani. La'allakum, watakila ku ko mai yiwa ku, amma dai na tabbatarwa ne cewa lallai za ku samu jin kan Allah Tabaraka wa ta'ala, za a ji kanku in kuka yi riko da Alqur'ani. Na'am.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا، على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
An taqulu innama unzila alkitabu ala da'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin. Allah madaukakin sarki ya ce an taqulu, ya ce an yi ta baku labari ne a baya na mutanen, an baku labari na mutanen Annabi Musa alaihi salam da littafin su, da yadda Allah madaukakin sarki ya ba su littafi. To saboda haka kuma an ba ku naku littafin da aka yi maganarsa ayar da ta gabata. Allah Maɗaukakin sarki kamar an tambaye shi, ya Ubangiji, to me yasa ba za mu wadatu da littafin da ka ba wa Annabi Musa ko sauran littattaf ko sauran annabawa da suka wuce baya waɗanda ka ba su littafi, kawai shikenan da annabinmu ya zo ya karkaɗe wannan littafin ya miƙa mana mu ci gaba da karantawa ba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce a'a. An taqulu inna ma unzila kitab, ya ce na muku haka ne dan in yanke muku hanzari, kar ku ce ai an saukar da littafin da ka ba mu labari na annabawan baya ala ɗa'ifataini, wato a bisa ɗa'ifa guda biyu, a bisa jama'a guda biyu, jama'ar Banu Isra'il su ne al-Yahudu wan Nasara. Allah Maɗaukakin sarki ce dan kar ma ku ce littafin Yahudu da Nasara aka ba ku ba littafin ku ba, a min qablina, ku ce ai littafi ne da aka ba al'ummatai waɗanda suka wuce a jama'a guda biyu kafin mu. Wa in kunna an dirasatihim lagafilina, kuma ku zo daga baya kuna yankar uzuri ko kuna buga hanzari da cewa mu kuma ba mu gane littafin su ko ba mu fahimtar yaren su ko kuma littafin bai yi daidai da ɗabi'an mu ba. A nan kamar Imam Al-Qurtubi cikin malaman tafsiri ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yanke wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hanzari da abu biyu. Abu na farko shine aiko musu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hanzari na farko kenan, da kuma saukar musu da littafin su na musamman, ba a Taura ba, ba Linjila ba, ba Zabura ba, ba suhufi Ibrahima wa Musa ba, a littafin su na musamman. Saboda mene? Saboda duk wata ƙofa da wani zai samu ƙofar da zai ce a'a, ai littafin ba namu ba ne, ban jin yaren littafin, ko littafin bai yi daidai da ɗabi'ata ba, ko littafin ya jima, na 'yan baya ne, na ƙarni na kaza ne, mu kuma yanzu ƙarnin mu ya ƙara daga wannan ƙarnin, ƙarnin mu yanzu ya ƙara daga wannan ƙarnin, ya kamata a ba mu littafi da yake daidai da ƙarnin mu. An kawo mana littafi na ƙarni shekara 100 kaza baya. Allah Maɗaukakin sarki ya yanke hanzari da wannan, sai ya ba da Alƙur'ani, littafin da yake daidai da kowanne zamani har a tashi alƙiyama. Ba ran da wani zai zo ya ce ai Alƙur'ani littafin bai dace da zamaninmu ba. Duk ran da ka ɗauka Alƙur'ani ka karanta, duk ayar da ka biya a Alƙur'ani, matuƙar ka samu wanda ya san Alƙur'ani kuma ya san ilimomin da ke kewaye da Alƙur'anin, da ya biya maka, ya maka bayanin wannan ayar, ko kuma ka karanta kai kanka ka ji, ka gane, ka fahimci bayanin wannan ayar, sai ka ji aya ce wadda ta yi daidai da kai, ta yi daidai da zamaninka, ta yi daidai da kai kanka, ta yi daidai da zamaninka. Wannan ne ma ya sanya Ubangiji madaukakin sarki ya sanya alaƙar mu da Alƙur'ani. Banda Alƙur'ani, duk littattafan da aka yi baya, Zabura, Attaura, Linjila, Suhuf Ibrahim wa Musa, littattafai da wanda banda annabin da aka ba littafin ba wanda yake haddasa littafin. Ma'ana sauran al'ummatan baya Ba su haddace littattafan annabawansu. Annabin kadai in ya karbo daga wurin Allah, to shine kadai yake haddace littafin. Kullum zai ɗauko chapter kaza, aya kaza, sura kaza ya biya. Shikenan, in ya biya musu, wanda za su yi aiki da wannan su yi imani su yi, wanda kuma suka kafirce su kuma sun kafirce. Gobe in ya sake biyawa, ba za su riƙa hadda da kaɗan kaɗan a ce ga hafizin Attaura ko ga hafizin Linjila ko ga hafizin Zabura ko Suhuf Ibrahima wa Musa ba. To amma mu sai Allah madaukakin sarki ya sanya alaƙar mu da Alƙur'ani, muna ma iya haddace shi cikin sauƙi. Saboda mene? Saboda duka Allah madaukakin sarki ya sauƙaƙe mana yadda za mu yi mu'amala da littafin, sannan kuma ya zama littafi ne wanda ya yi daidai da kowane zamani. Yanzu dai kaga Alƙur'ani da fara saukar shi zuwa yau ana maganar shekara 1400 da wajen 50 da 50 ko? Domin hijira kawai tana da shekara 1446. To ka ƙara 50 akan 40, ka ƙara 50, a'a, wato ka ƙara 23, ka ƙara 23 akan 46. Adadin abin da zai baka in ka hada da 1400 shine adadin shekarun Alkur'ani da fara saukar shi. In ka hada da shekarun hijira, ka ɗauki shekarun zaman Makka wanda aka fara saukar da Alkur'ani, aka fara, wato aka fara wahayi kenan, in ka hada shi ne adadin shekarun Alkur'ani bai kai 1450 ba. Ya fi 450, tun daga 46 ga 20, kaga da 66 ga 3 da 69 kenan, shekarun Alkur'ani kenan. To amma har yau Alkur'anin nan la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda me? Saboda tanzilun ne min hakimin hamid. Shi abin saukarwa ne daga Ubangiji madaukakin sarki mai hikima. Shi ya cikin hikimarsa ya tsara cewa Alkur'ani ba wanda zai iya gayyara shi ko ya iya canza shi. Ya yi alƙawarin kiyaye shi ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Amma duka littattafan sauran al'ummatan baya, in zaka ga Qur'ani ya ba mu labari: fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Duka al'ummatan baya ba su samu canja abubuwa to tsarin addini ko shigar da soye-soyen zuciyarsu cikin addinai bayan tafiyar annabawansu ba, sai daga canja littattafan annabawa. Ko littafi na kusa kusa da mu nan, a Linjila, ko Linjila yanzu da za ka samu, da za ka je wani coci nan kusa misali, ka ce da Allah kana so su baka littafin da suke karatu da shi, za su baka, za su ce maka wannan shine Attaurar ko Linjilar Annabi Isa. Haka ne? In ka matsa wani coci daban ka ce su baka littafin, sai ga ya saba, sai ga sun ce wannan New Testament ne, wannan Old Testament kenan. Wani akwai wasu lokuta da ake tajdidin littafin tare da Annabi Isa baya nan. Haka ne? Amma kullum aka shekaru sai ka ji an ce an samu New Testament ko Gospel according to Matthew, according to John, according to Luke, according to waye, har su biyar. Wani in ya baka Linjila sai ka ga ba irin ta wancan bace. In kai magana sai ya ce maka, eh, wannan ai ta wane ce, wannan ta wane ce, wannan ta wane ce, amma ban da Alqur'ani. Saboda haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke wa wannan al'umma hanzari da saukar musu da Alqur'ani wanda ya ƙunshi yadda za su rayu baki ɗaya. Allah madaukakin sarki da ya halicci ɗan adam, sai kuma ya tsara ma ɗan adam ɗin wato brochure, brochure ake cewa ko manual ɗin ya ɗan adam ɗin zai rayu da rayuwa daidai da manufar Allah, shine Alkur'ani. Ya ɗan adam zai rayu rayuwar duniya, rayuwar lahira kuma ta kyau daidai da manufar Allah, to shine Allah ya ce to ga Alkur'ani, ma'ana ga manual ɗin yadda za ka rayu. Tun da dai ku mutum da aljan Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tunda manufata da ku shine bauta, to ga yadda za ku zauna ku rayu a duniya lafiya, ku rayu a lahira rayuwar da ba ta karewa, ku rayu lafiya. To ga Alqur'ani, shine Allah madaukakin sarki ya ba da Alqur'ani. Wa in kunna an dirasatihim la ghafilina, kar ku ce mun kasance mu muna masu rafkana ga dirasan Alqur'ani, wato ku nemi yanke hanzari kenan. Na'am.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Lokaci ya riga ya kawo, kuma ga ayat na tsanzo, amma dai zan fassara ayar kawai sai mu bar bayanin ayar sai Allah madaukakin sarki ya raya mu zuwa gobe insha Allah. Allah madaukakin sarki ya yana faɗan wato daga cikin manyan manufofinsa na saukar mana da Alƙur'ani, da cewa an saukar mana da Alƙur'ani da aiko mana Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a yanke mana hanzarin cewa ba a ba mu namu saƙon ba. Allah madaukakin sarki ya ce au taqulu law anna unzila alaina alkitab, dan kar ku ce da ma mu ma an saukar a gare mu da littafi, la kunna ahda minhum, da mun kasance mun fi su wato zamowa mutane na gari, su Ahlul kitabi kenan, Yahudu da Nasara. Dan kar wannan al'ummar ta ce da ita ma ta samu nata littafin da sai ta fi Yahudu da Nasara aiki da abin da littafin ta ya kunsa. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, Allah madaukakin sarki ya ce to haƙiƙa kuma hujja bayyana littafi daga Allah da annabi daga Allah ya zo muku, wa hudan, wanda kuma shiriya ne a tare da ku, wa rahma da jin kai. Faman azlamu, Allah madaukakin sarki ya ce akwai wane ne ya kai zaluncin mimman kazzaba bi ayatin lahi, kamar wanda ya karyata ayoyin Allah. Ma'ana ba azzalimi kamar mutumin da ya karyata ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa sadafa anha, sannan kuma ya kare gabarin aiki ko gabarin karɓar ayoyin Allah, ya shi ya ki karɓa, wato ya ɓata daga aiki da ayoyin Allah, kuma ya hana wani aiki da ayoyin Allah, ya ɓata ya ɓatar kenan. Allah madaukakin sarki ya ce sanajizal ladzina yasdifuna an ayatina su al azab, hakika waɗanda suka kauda kai ko suka hana daga barin aiki da ayoyinmu, a za mu saka musu da mummunar azaba bima kanu yasdifuna, da abin da suka kasance suna kauda kai ga shi ko suna bujirewa daga gare shi ko suna bujirarwa, ma'ana suna hana waɗansu, su ba su karɓa ba, ba su yi aiki da shi ba, kuma suna kare waɗansu ga barin fahimtar Alƙur'ani da karɓar Alƙur'ani. Insha Allah za mu kwana a nan. Dama na ce wannan ranar rana ce ta buɗewa da kuma takaitaccen bayani wanda muka gabatar na buɗewa ɗin, kuma mun samu mun karanta aya ɗaya, mun karanta aya ta biyu wanda mun fassara. Allah ya Allah ya kan gobe za mu ɗora daga ita wannan aya ta biyu ɗin da muka tashi, wato aya ta 157 insha Allah. To mun karanta ayoyi uku kenan. Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkan Alqur'ani.
Amin.
Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Allah ya karɓi addu'o'inmu.
Amin.
Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya mai da mu mutanen kirki.
Amin.
A yadda muka ga shigowar Ramadana lafiya, Allah madaukakin sarki ya sa muka fitar shi lafiya.
Amin.
Allah ya karɓi dukkan ibadu da addu'o'i da dukkan ayyukan alkhairi da za mu gabatar da mu da sauran dukkan musulmi baki ɗaya a cikin wannan wata, albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da yake faruwa a ƙasar mu tsawon lokaci na rashin zaman lafiya, rashin tsaro, kuncin rayuwa, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muna tawassuli da Alqur'ani, muna tawassuli da azumi na al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata mana a cikin rayuwarmu baki ɗaya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za a ci gaba da gabatar da wannan karatu kullu yaumin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 daidai, awa ɗaya kenan insha Allah. Da yake muna yin sallah ne 4 da minti 5 saboda yanayin canzawar lokaci. In ƙarfe 4 ta yi za mu tsaya a kira sallah, mu ba da minti 5, sannan kuma sai mu yi sallah insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم آت نفوسنا تقواها.
آمين.
وزكها أنت خير من زكاها.
آمين.
أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.